Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa tare da ku a daidai wannan lokaci. A yau za mu yi tsokaci ko mu ce za mu tona asiri akan waɗannan manya-manyan 'yan siyasa, wanda tona asirin da za mu yi tona asiri ne akan gaskiyarmu kuma akan abubuwan da suke faruwa a cikin wannan masana'anta, musamman ma idan har kana yin siyasa ko wani abu makamancin haka, za ka yi matuƙar mamaki domin za mu tona asiri da gaske kuma da ƙwarin gwiwarmu. Sai dai kafin nan bari mu zagaya ɓangaren tallallukanmu. Ina mutanen da suke yawan kiran mu a waya domin suna so za a buɗe musu sabon YouTube channel, domin su ma suna so za su dinga ɗora shirye-shiryensu a kan YouTube kamar yadda muke ɗorawa, kamar sababbin mawaƙa ko kuma masu comedy ko kuma masu yin wani program ko project domin su dinga ɗora a kan YouTube, ko kuma waɗanda suke harkar business domin su dinga ɗora hajojinsu, ma'ana kayan sana'arsu a kan YouTube. Ku sani cewa ga waɗanda suke buƙata za su iya ɗaukar lambar mu su kira mu kai tsaye ko kuma su bibiye mu ta WhatsApp. Sannan bugu da ƙari, ina waɗanda YouTube ɗinsu ya samu matsala, waɗanda suke so a gyara musu YouTube ɗinsu, ma'ana dai sun kasa gane kansa, sun kasa gane gindin shi, ko kuma waɗanda suke so za su siyi wanda aka tara subscribers a cikinsa ko ma aka buɗe shi har ma aka fara biya. Ku sani cewa ku kanku za ku iya ɗaukar lambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp. Sannan bugu da ƙari, ba mu tsaya a nan ba, ina waɗanda suke so za su ba da tallallukansu, kamar waɗanda suke so za a tallata musu hajojinsu, kamar 'yan kasuwa da kuma ma'aikatan hannu, har ma masu magunguna na gargajiya da na zamani, da waɗanda suke so dai a tallata musu hajojinsu domin hajojinsu su shiga duniya kuma a san su a faɗin duniya. Ku sani cewa ku kanku za ku iya ɗaukar lambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp. Sannan bugu da ƙari, ba mu tsaya nan ba. Ina waɗanda suke so za a yi musu waƙa, kamar waƙar aure ko waƙar sarauta wanda za a waƙe ma wani sarki ko wata sarauniya ko gimbiya ko kuma yarima, ko kuma wanda yake so za a yi mishi waƙa ta ɗan siyasa, ma'ana waƙa ta siyasa, ko kuma wanda yake so za a yi mishi waƙa ta talla, ma'ana za a waƙe mishi business ɗin shi, ko kuma wanda yake so za a waƙe mishi wani babba ko kuma wata babba, ko kuma wanda yake so za a yi mishi waƙa ta soyayya. Ku sani cewa za ku iya ɗaukar wannan namba tamu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp. Amma dan Allah dan Annabi, idan mutum ya san ba ɗaya daga cikin wayannan abubuwa da muka kira zai ba, dan Allah kar ya kira mu ko kuma ya bibiye mu ta WhatsApp. Bari mu dawo ainihin abin da ya ajiye mu dangane da wayannan manya-manyan 'yan siyasa da kuke gani kamar haka. Kamar yadda muke yawan maganganu kuma kamar yadda manyanmu magabatanmu wayanda suke matuƙar ƙaunar talakawa ba 'yan uwansu masu arziki ba. A koda yaushe suna yawan gaya mana kuma a koda yaushe sukan yawaita tona asirin 'yan siyasa kan cewa dukkanin abin da kaga ɗan siyasa ya yi, yana yi ne domin kansa kuma domin kishin kansa kuma domin kishin ahalinsa da 'ya'yansa da matansa, ba wai don talakawa ko kuma wasu daban ba. A koda yaushe kuma suna yawan ƙara tunatar da mu cewa a duk lokacin da wani babba, ma'ana wani babban ɗan siyasa ya ɗauki ƙwayayyaki ko ya ɗauki wasu abubuwa kamar irin su miyagun makamai ko kuma wasu ƙwayoyi waɗanda za su cutar da mutane ko kuma wasu shawarwari waɗanda ba za su ɗora mu akan gaskiya ba sai dai akan hanyar kaucewa. Ku sani cewa suna yawan gaya mana gaskiya akan haka, wanda a yanzu za mu ƙara maimaita muku kuma za mu ƙara tona asiri akan hakan. So abin da za ku iya ganewa a nan shine ba za ku taɓa ganin wani ɗan siyasa, wani babban ɗan siyasa tun daga kan kansila har izuwa shugaban ƙasa ya ɗauko ɗansa ya taho da shi wani yawon kamfen, ko ya ɗauko matarsa ko wani ɗan uwansa ginhiki ya taho da shi yawon kamfen ba. Kuma ba za ku taɓa ganin cewa sun ɗauki wani makami ko wani miyagun ƙwayoyi sun baiwa 'ya'yansu ko 'ya'yan 'yan uwansu domin su tafi yawon kamfen ko kuma su tafi sare-sare ko soke-soke ko ƙone-ƙone ba. Kuma ba za ku taɓa ganin cewa wani ɗan babba yau gashi an kama shi yana shan wasu miyagun ƙwayoyi domin ya je ya yi wani aiki na ta'annati ba. Sannan bugu da ƙari, ba za ku taɓa ganin cewa wani ɗan babba ya ɗauki wani babban makami wai an je ana sare-sare da shi ko ana soke-soke da shi ko kuma ana yin wasu miyagun ayyuka da shi waɗanda ba su dace ba. Amma sai ka ga cewa wai ɗan talaka, wanda 'yan siyasa nan ba talakawa ne a gabansu ba. Amma sai ku ga dukkanin wani aiki, wani mugun aiki da ake yi, sai ka ga cewa wai su ne a gaba, kuma su ne a kan gaba, kuma su ne masu jagora a yi. Kuma idan ba ku manta ba, su fa 'yan siyasan nan daga zarar an ce sun ɗare kan kujerar mulkinsu, to fa daga lokacin ba za ku ƙara jin ɗuriyarsu ba, kuma ba za ku ƙara ganin su ba.